Mala'iku suna tsine mata albarka har gari ya waye. Wannan hadisi ingantaccen hadisi ne daga manzon Allah. Kenan me za mu fahimta a wannan hadisi? Haƙƙi na biyu shine haƙƙin saduwa. Haƙƙin saduwa haƙƙin miji ne ki bashi kanki a duk sanda ya neme ki, matuƙar kina halin da haka zai yiwu. Bi ma'ana ba kya jini, sannan ba kya cikin mummunan rashin lafiya. Amma ɗan ƙaramin rashin lafiya ma bai hana saduwa. Ɗan kanki na sarawa ba za ki hana shi sadu da ke ba. Kina ɗan jin ɗan sanyi sanyi kaɗan, wannan ba zai hana saduwa ba. Kina ɗan jin kasala kasala, duk wannan ba zai hana saduwa ba. Amma rashin lafiyan da ya girma wanda saduwan zai ƙara cutar da ke, wannan bai halalta ba. Amma ki tabbatar haka ne. Don haka ba da kanki wa miji lokacin da ya buƙata don ya kwanta da ke, wannan haƙƙin miji ne a kanki. In kin saba kuma, wallahi mala'iku suna tsine miki albarka. Shi yasa nan manzon Allah ya ce, iza da ar-rajul imra'atahu, idan mutum ya kira matarsa ila firashihi, zuwa wurin kwanciya don su kwanta, falamta atihi, bata zo ba, fa bata gadbani, mijin ya kwana yana fushi alaiha akan matan nan, la'anatal mala'ikatu, mala'iku suna tsine mata albarka hatta tusba, har ta wayi gari. Yar uwana, sau nawa kika kaurace wa mijinki? Babu wani laifi a shari'a da aka ce in miji ya ki kaurace masa a kwanciya, babu, babu. Kar ki ce ayya mun kaza ne, ayya mun kaza, ayya mun kaza. Ba uzuri wurin Allah da zai hana wannan tsinuwa a kanki, babu. Wani haƙoƙinki ki nema ta inda ya dace, ba ta hana mijinki kanki ba. Wannan shine haƙƙi na biyu. Har yanzu a ƙarƙashin wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa iza batat imra'atu hajiratan, idan mata ta kwana tana mai ƙauracewa firasha zaujiha, wa shimfiɗan mijinta, bi ma'ana saduwa da mijinta ta ƙaurace, la'anat hal mala'ikatu hatta tusbih, mala'iku suna tsine mata albarka har asuba, har gari ya waye. Ko tsinuwa na babanki ne yaya, ko tsinuwa na mamanki ne yaya, balle tsinuwa na mala'iku. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ma min rajulin, babu wani mutumin da yad'u imra'atahu, da zai kira matansa ila firashihi, zuwa wurin kwanciyarsa don su kwanta, fa ba fata aba alaihi, ta ki amsa masa wannan kira, illa kana allazi fis sama'i saqidan alaiha, face waɗanda suke cikin sama, wanda yake cikin sama yana fushi da ita. Shine wa? Shine Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kin ji magana ma ya wuce mala'iku, yanzu ya kai ga Allah yana fushi da ke. Duk matan da mijinta ya kiraye ta zuwa wurin kwanciya don ya sami ita, ta ƙaurace masa akan wani dalilin da ba dalilin da shari'a ta yadda ta yi haka ba, Allah yana fushi da ita. Hatta tarda anha, hatta yarda anha, har sai ya yarda da ita, bi ma'ana sai ta kai masa kanta, ya biya bukatansa da ita, ya huce, sannan Allah ya bar fushi da ita. Allah ya mana tsari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har yanzu ya ce, la yahillu li imra'atin, bai halalta ba ga mace, an tasuma, ta yi azumin nafila, wa zawjuha shahidun, mijinta yana gari kuma yana gidanta, illa bi iznihi, sai da izininsa. Mace ba za ta yi azumin nafila ba. Ki duba girman darajar azumi. Tsakaninki da Allah ne. Allah da kansa ya ce, as-sawmu li, azumi nawa ne, wa ana ajzi'u bihi, kuma ni nake sakamako akan azumi. Amma saboda darajar miji, Allah ya ce bai halarta ki azumin nafila ba, mijinki na gari yana gidanki, ba tare da izinin miji ba. Allah ya ce ko kin yi kin yi aikin banza, bana buƙata, in ji manzon Allah. Ki duba girman darajar miji. Ko uwarki ba ce sai kin tambaye ta ke azumin nafila ba, ko ubanki ba ce kin tambaye shi ke azumin nafila ba, amma mijinki sai kin tambaye shi ke azumin nafila. Allahumma sai dai in baya gari ko kuma yana garin amma baya gidanki, ga wanda suke da mata biyu gida daban-daban. In yana wani gidan ne, wannan kina iya azumin ki ko bai sani ba. Amma idan yana gidanki yana kuma gari, kika ɗau azumin nafila bai sani ba, bai yadda ba, wallahi kin yi aikin banza, kuma wallahi baki da lada. A gurbin wannan ladan zunubi da ki samu. Da zai ce ki zo ku kwanta, wajibinki ne ki karya azumin ki zo ki kwanta da mijinki, domin a wannan lokaci Allah ya fi son kwanciyanku akan azumin da zaki mai. Ki duba darajar miji. Ashe na daga cikin darajar miji, na daga cikin haƙƙin miji, mata sai da yaddansa ki azumi in yana gari yana gidanki, haƙƙinsa ne.
In kika yi azumi ba yaddansa yana gidanki, kin ci haƙƙinsa kuma baki da lada kuma kina da zunubi. Wannan shine haƙƙi na nawa? Shine haƙƙi na uku. Sannan manzon Allah ya ce wala ta'zan fi baitihi illa bi iznihi. Karki izini wani ya shiga gidanki sai mijinki ya yadda. Ashe idan miji ya ce wance ta bar shiga gidana, yayi daidai, wane ya bar shiga gidana, yayi daidai. Ke ki izini su shiga, wallahi kin sabi Allah, kuma Allah zai kama ki da wannan laifi. Miji shi yake da iko, amma na tabbatar miji ba zai hana 'yan uwanki mutanen kirki shiga gida ba. In ka ga miji ya hana a shiga gida, na tabbata akwai dalili da yasa ya hana. Don haka dai ki sani ba ki da ikon ki shigar da wani gidanki sai da izinin mijinki. Hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan haƙƙi na huɗu shine me? Kar ki bar wani ya shiga gidan mijinki ba da izininsa ba, balle mai aiki. Hamshakin kumurcin katon namiji ya shigo gida, wai zai miki wani aiki, zai gyara miki wardrobe, a zai gyara miki cupboard, a zai miki gyaran TV. Mijinki bai sani ba, sai miji ya yi sallama ya shigo gida kawai ya ga wani hamshakin kumurci a ɗakinki, wai menene? Wai yana miki gyara. Daga ke sai shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ke sai shi, wai yana miki gyara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In an yi magana ku ce yana zargina, kana zargina ne, ba maganan zargi ba ne, maganan shari'ar musulunci ake yi. Shari'ar musulunci bata yadda ba, ba maganan zargi ba ne. Da za ka yi magana don me za ki kira mai gyara ya zo gida ba ni ba kowa yana miki gyara, abin da zai fito a bakinta, to kana zargin mu ne, to yayi abu kaza da ni ne, to kaza ne, to kaza ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi duk mace mai addini, duk mace mai tsoron Allah, duk mace mai kunya ba za ta iya keɓancewa da wani mai aiki a gida ba mijinta ba, balagaggen mutum. Ko ka ce zai zo ya aiki, za ta ce ka bari sai ka dawo. To mace mai mutunci kenan. Mai gida ka bari in kana nan yayi, ya za ka turo mai aiki baka nan daga ni sai shi? Ai ba daidai ba ne a musulunci, ke ya kamata ki hana, amma ke za ki kira. Saboda son zuciya irin na mata, wannan yana faruwa. Da da ka zo ka yi faɗa ma, wallahi sai ta hauka da faɗa, dan me za ka hana? Kana zarginta ne, kana kaza kaza ne, ta canza maganan inda ba shi ba. To mata ku ji tsoron Allah. Mu musulmai ne, muna da tsari, mu ba arna ba ne, mu ba kafirai ba ne. Kina da mutunci, kina da tsari, ba daidai ba ne kowa ya ganki araha, kowa ya ganki a banza. A'a a'a, karki mai da kanki haka. Kar mu dinga rayuwa irin na maguzanci na da. Dan haka haramun ne ki izini mu ne shiga gidanki in ba da yadda mijinki ba. Har yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, idza da ar-rajulu zawjatahu, idan miji ya kira matarsa li hajatin, dan ta biya masa wani buƙata, aiki dai sa ta wani abu, kai hatta wanki ne za ta masa in za ta iya, guga ne in za ta iya, wani bukatansa ne wanda bai fi karfinta ba, falta atihi, to ta zo masa ta amsa masa. Kar ta ki, matuƙar za ta iya abun. Miji na da yancin ya saki wanki ki masa, matuƙar bai fi ƙarfin ki ba. Na da yancin ya saki guga ki masa, matuƙar bai fi ƙarfin ki ba. Amma yau duka ba ma sa mata mu saboda mutunta su da daraja su. Amma ita ba ta cika mata wanki da guga ba. A tunaninta kai ne ya kamata ka mata wanki da guga, ba ita ya kamata ta maka ba. To yar uwa ki dawo daga wannan tunani. Idan akwai matar da za a cikin ma'aurata, in akwai wanda zai yi wani wanki da guga, mata ne za ta yi wa miji wanki da guga, ba miji ne zai yi wa mata wanki da guga ba. Yadda ku kuke juya abin upside down. Ai za mu karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga hadisin ma manzon Allah ya ce, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Manzon Allah ya ce wallahi da zan umarci wani ya yi sujada ma wani tsakanin miji da mata, manzon Allah ce da na umarci mata ne ta yi sujada wa miji. Me sujada? Bauta ne. Ashe in akwai wani mai bauta a gida ma wani, wa zai bauta ma wani? Mace ne za ta dinga bauta wa miji, ba miji ne zai bauta wa mace ba. Manzon Allah ya ce da na umarci mata su faɗi su yi sujada wa mazajensu don su musu bauta, amma ba umarci nan faɗi haka ba. Ashe in akwai mai bauta a gida, mata ce za ta bauta wa miji, ba miji ne zai bauta wa mace ba. Mata ce za ta yi wanki wa miji, mata ce za ta yi guga wa miji, mata ce za ta yi komi wa miji, ba miji ne zai yi wa mata ba. Amma a babin kyautatawa duk suna iya yi wa juna. Amma shari'a wa ta sani ta bauta ma wani? Mace ce za ta bauta wa miji. Mata ku gane wannan, domin me? Ku gane matsayin miji.
Ashe wannan bauta wa miji a gida haƙƙin miji ne akan mata, bisa wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce da akwai wanda ce ya faɗi ya sujada ma wani, da na ce wa mata ne ta faɗi ta dinga sujada wa miji, ba wa uwa ba, ba wa uba ba, ba wa dangi ba, ba wa ƙawaye ba, wa mijinki zaki faɗi ki yi sujada, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ayyuma imra'atin matat, duk sanda mace ta sake ta mutu, wa zawjuha anha radin, mijinta na jin daɗinta, yana farin ciki da ita, yana yarda da ita, manzon Allah ce dahalatil janna, ta ma shiga aljanna. Ba za ta shiga ba ne, ta riga ma ta shiga, bi itibari ma sai kun lura da abin da zai faru, manzon Allah ce ta ma shiga. Kar ki sake mijinki ya mutu yana fushi da ke, kin yi asara. Kar ki sake mijinki ki sake ki mutu mijinki bai yarda da ke, kin yi asara. Ki yi ƙoƙari mijinki ya mutu yana yarda da ke, ki yi ƙoƙari mijinki ya mutu yana farin ciki da ke, wallahi kin shiga aljanna. Yanzu daga cikin haƙƙin miji akan mata akwai me faranta masa rai ta yadda har zai mutu yana farin ciki da ke, har zai mutu yana farin ciki da ke. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, la tu'zi imra'atun zawjaha, mace ba za ta cutar da mijinta ba fi duniya, a duniya, illa qalat zawjatuhu min al-hurul ain, face matan mijinki nan na aljanna da ake kira su hurul ain, da suke jiran sa ya mutu je ya same su, wallahi sun ce miki la tu'zihi, karki cutar mana da miji, fatilka Allahu innama huwa indaki dakhilun. Karki cutar mana da miji, la tu'zihi, karki cutar da shi, qatalakimullahu, balle Allah ya la'ance ki, fa inna ma huwa indaki ba dakhilun, ki sani shi menene, baƙo ne a wurinki, shi baƙo ne a wurinki, dan zai bar duniya, yushaku an yufariki ilaina, ya kusa saura kirsi ya rabu da ke ya zo wurin mu. Wallahi da sanda mata kuka cutar da mu mazaje, matan mu na aljanna suna gaya muku kar ki bata lokacin ki wurin cutar da shi, ya kusa ya rabu da ke ya zo wurin mu. Matan aljanna, za mu yi bayanin matan aljanna a gaba kaɗan. Ki ga shin kin kai su kyau, kin kai su tsari, kin kai su akwai abin da kika yi kusa kusa da su, to suna jiran mijinki, matuƙar kina cutar da shi. Don haka mata ku kiyaye, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye haƙoƙin mazaje kamar da muka fara karantawa a cikin waɗannan hadisai. Babu wani mutumin da yake da daraja a gunki irin mijinki. Duk duniya bayan Allah da manzon Allah ba wanda yake mijinki daraja, ko ki yadda ko kar ki yadda, wannan bayanin haka yake. Komin lalacewansa, komin talaucinsa, komin kaskancinsa, ba wanda ya kai shi daraja a wurinki duk duniya. Kuma wallahi aljannanki yana jikin mijinki. In kin rena shi wurin ki masa biyayya, to ki jira, ki jira. Babban abin da muke jan hankalin ku mata, ku zama masu haƙuri da zama da mazaje, ku zama masu kai zuciya nesa, ku zama to masu biyayya. Abin da Allah ya baki shine naki, abin da Allah bai baki ba ba naki ba ne. Ku bar cutar da mazaje, ku bar ƙauracewa mazaje, ku bar ƙin biyayya wa mazaje, domin wannan shine tsanin tafiyan ku wuta. Yin abin da ya kamata wurin biyayya da mutunta miji shine tsanin tafiyan ku aljanna. Wannan mun fara kaɗan ne daga cikin haƙoƙin maza akan matayensu. Insha Allah darasin mu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ya taimake mu, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne ya nisance mu da ita. Dan uwanku har kullum kuma shugaban wannan cibiya mai shari'a Malam Kabiru Suleiman yake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irin ka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yanda kake wannan magana, ya ji yanda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya ƴar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi. Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira ki kenan.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mu yi aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na dawo irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne.